Yace haddathana Asbagh, shine Ibn al-Faraj, Daga Ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab al-Qurashi maulahum.
عن ابن وهب. قال أخبرني
Amr shine Ibn al-Harith, babban malamin mutanen Misra.
عن سعيد بن الحارث.
Daga Sa'id ibn al-Harith al-Ansari ibn Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, alƙalin Madina.
عن عبد الله بن عمر رضي الله
Daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, yace:
اشتكى سعد بن عبادة.
Sa'ad ibn Ubada yayi rashin lafiya.
شكوى.
Wani rashin lafiya.
شكوى له.
Wani rashin lafiya gare shi.
فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa, ya duba shi.
مع عبد الرحمن بن
Tare da Abdurrahman ibn Auf.
وسعد بن أبي وقاص.
Da Sa'ad ibn Abi Waqqas az-Zuhri.
وعبد الله بن مسعود.
Da Abdullahi ibn Mas'ud al-Hudhali, Allah ya yarda da su.
فلما دخل عليه.
Yayin da ya shiga wajensa.
فوجده في غاشية أهله.
Sai ya same shi a cikin wato mutanen gidansa waɗanda suke yi masa hidima, waɗanda su ne suke kulawa da shi.
فقال: قد قضى؟
Sai ya ce, Suka ce, sai ya ce, ya rasu ne?
قالوا: لا يا رسول الله.
Sai suka ce, a'a ya Rasulallah.
فبكى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka.
فلما رأى القوم
Yayin da mutane suka ga ku yayin da suka ga yayin da jama'a mutanen suka ga kukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sai bakau, su ma sai suka yi kuka.
فقال: ألا تسمعون؟
Sai ya ce, Shin ba za ku saurara ba, kwa saurarawa ku ji?
إن الله لا يعذب بدمع العين.
Shi haƙiƙa Allah baya azabtarwa, baya yin azaba saboda dalilin hawayen idanuwa.
ولا بحزن القلب.
Wala saboda baƙin cikin zuciya, ɓacin ran zuciya.
ولكن يعذب بهذا.
Amma yana yin azaba ne da wannan.
وأشار إلى لسانه.
Ya yi nuni ya zuwa ga harshensa.
أو يرحم.
Ko kuma ya yi rahama.
وإن الميت يعذب ببكاء أهله عليه.
Kuma haƙiƙa mamaci ane masa azaba sanadiyar kukan iyalansa a kansa.
وكان عمر رضي الله عنه
Umar radiyallahu anhu, amirul mu'minin, ya kasance
يضرب فيه بالعصا.
yana yin duka a cikin yin kuka irin wannan kukan da aka hana, yana yin duka da sanda.
ويرمي بالحجارة.
Kuma yana yin jifa da duwatsu.
ويحثي بالتراب.
Kuma yana wato tumfuɗa, yana bulbule mutum da turɓaya, yana ɗiban turɓaya ya zuba ma wanda yake yin wannan. Wannan hadisin ya tabbatar da wato rashin karhanci akan yin kuka wanda yake na zubar hawaye yayin da wato aka shiga wajen mamaci wanda yake, yayin da aka shiga wajen mara lafiya wanda kuma ake ganin alamun saukar rai sun zo masa. Sa'ad ibn Ubada yana ɗaya daga cikin wato manyan sahabban Madina waɗanda shine shugaban Al-Aus. Ya kasance bai rasu a wannan rashin lafiyar ba, ya rasu a Sham bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi Sham. Shine ba a san ma ya rasu ba sai da aka ji waƙa ta wanda ake dangantawa ya zuwa ga aljanu, suna cewa: "Qatalna Sa'ad ibn Ubada, ramainahu bi sahmin falam yukhti fu'ada." Sai aka gane kan cewa aljanu ne suka kashe shi. Ya rasu a Sham a lokacin, saboda haka bai rasu a wannan rashin lafiyar ba. Shi a wannan rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya dubiya shi, ya je masa dubiya, wanda yake nuna abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai na wato yin dubiya ga marasa lafiya daga cikin sahabbansa, da kuma cewa wani yana daga cikin haƙƙin wato ‘yan uwantaka ta musulunci, da kuma kan cewa wanda yake shugaba yana zuwa ya yi dubiya ga wanda yake koma bayansa, ga wanda yake na ƙasa da shi. Kuma babu komai a cikin camfin da ake yi cewa Idan mara lafiya yana kwance yana rashin lafiya, sarki ya je ya ziyarce shi, to ba zai tashi ba, wai mutuwa zai a wannan rashin lafiyar. Wannan camfi ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci Sa'ad ibn Ubada, har ma ana tsammanin ya rasu, tunda har ya tambaya, ya ce qad qada, ya rasu ne? Suka ce a'a, to bai mutu ba a wannan rashin lafiyar, sai da ya tashi. Sannan kuma a cikin wannan ya nuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai na tafiya tare da sahabbansa wajen ayyuka waɗanda suke na ibada, kamar wannan zuwa dubiyar mara lafiya. To kuma a cikin hadisin akwai hani akan aikata munkari da bayanin narko akan aikata shi. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, cewa Allah baya azabtarwa saboda wato hawaye da suke kwarara daga idanu, domin wannan yana nuna abin da ke cikin zuciya na jin kai da wanda yake tasowa sanadiyar wanda sanadiyar jin kan wato mutum zai shiga cikin raɗaɗin zuci. To da jin kai da raɗaɗi na zuci na ɓacin ran rashi da tausaya ma wanda wato mutuwa ta sauka a kansa, to wannan Allah baya azaba akan wannan. Amma abin da Allah yake azaba da shi shine da harshe ko kuma ya rahama. Da harshe, azabar da yake yi da harshe idan mutum yayi abin da aka hana shine ya rinka kuka da ihu da kuma faɗan miyagun maganganu, a irin yadda wato mata masu wannan kukan kera suke yi na cewa bango ya faɗi, na mutu na lalace, wa ke gare ni, shi kenan alheri ya tafi, wane ne ya tafi, a ta yin wannan. To wannan shine Allah yake azabtarwa a kansa. Ko kuma Allah ya rahama shine da harshe, yayin da ya zamanto mutum bai faɗi komai ba illa alkhairi, kamar yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗan alkhairi da kuma yadda ya koya mana, kamar yadda ya faɗa lokacin da ya zo ya samu Abu Salma, Abu na'am, Abu Salama bayan rasuwarsa, ya rufe idanunsa, sannan ya faɗi addu'a, ya masa addu'a da ya masa: Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin wakhlufu fi aqibihi fil ghabirin. To shine kaga sai mutum ya samu rahamar Allah da wannan. To sannan kuma ya faɗa abin da yake ya gabata a hadisan da muka karanta na kan cewar Allah yana yin azaba da kukan, yana azabtar da mamaci saboda kukan iyalansa da suke yi a kansa. Domin ambaci irin fuskokin haɗa wannan maganar da abin da ya zo na a cikin Alkur'ani na kan cewa wani rai baya ɗaukar laifin wani rai, kuma ka bayyana kan cewa wannan laifi ne da wanda shi mamacin duk da ba shi ne ya yi ba, amma akwai laifin da ya zamanto shi ne sanadiyarsa wanda ya sa za a yi masa azabar. Shi ne idan ya san al'adarsu ne suna yin wannan, bai hana su ba, bai gargaɗe su ba, bai musu wa'azi ba, bai tarbiyyantar da su akan barin wannan ba, bayan mutuwarsa suka yi, to za a azabtar da shi da wannan. Ko kuma idan yayi wasiya ya ce to lallai a nuna fa kan cewar an yi baƙin ciki da rasa shi, a yi masa wannan kukan, duniya ta sani, ta san cewa bango ya faɗi. In yayi wasiya to ane masa azaba da wannan, duk da ba shine yayi kukan ba, saboda shine duk kun ga waɗannan ai laifuffuka ne da shine yayi. Saboda haka ba za a ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, ta za a yi masa azaba ba, tunda an masa azaba ne saboda wannan wasiyar da yayi, ko kuma saboda gazawarsa